Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron labarun duniya tare da Tahir Amin Rajiola.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Sojojin sama na ƙasar Iran sun fara atisaye mai suna Fida'iyun Harime Wilayat na wannan shekarar. Gwamnatin ƙasar Pakistan ta yi Allah wadai da hare-haren da 'yan ta'adda suka kai kan 'yan sanda na kan iyaka a nan ƙasar Iran. Sannan za ku ji cewa Iran ta ƙi karɓar sabon jakadan Sweden bayan sake ƙona Alkur'ani mai girma. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sojojin sama na ƙasar Iran sun fara atisayen shekara-shekara da suka saba mai suna Fida'iyun Harimi Wilayat na 11 na wannan shekara a sansanin sojojin sama na ƙasar a jiya Lahadi. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto kwamandan sojojin sama na ƙasar Iran, Brigadier Janar Hamid Vahidi, yana cewa manufar atisayen a wannan karon ita ce zaman lafiya da makwabta, sannan da kuma shirin tabbatar da tsaron ƙasar da kuma na yankin. Sansanonin sojojin sama da suke cikin wannan atisayen dai sun hada da na Shahid Babai ta lardin Isfahan, sannan sauran sun hada da Shahid Lashkari na Tehran, Shahid Noja na Hamadan, Shahid Doron na Shiraz, Shahid Yasini na Bushehr, sai Shahid Abdulkarim na Bandar Abbas, sai kuma sansanin sojoji na Shahid Hussaini na Birjand da kuma na Shahid Delhamd na Chabahar. Kwamandan ya kara da cewa an samar da jiragen saman yaƙi daban-daban na Jumhuriyar Musulunci ta Iran a wannan atisayen mai matuƙar muhimmanci, kuma sun hada da wa'anda ake sarrafa su daga nesa da kuma wa'anda ake tuka su. Gwamnatin ƙasar Pakistan ta yi Allah wadai da hare-haren ta'addanci wanda 'yan ta'adda suka kai kan jami'an 'yan sanda na ƙasar Iran wa'anda suke sintiri a kan babban titi da ta hada ƙasar Iran da Pakistan a birnin Zahedan, babban birnin lardin Sistan Baluchistan na kudu maso gabacin ƙasar. Sannan ta miƙa ta'aziyarta ga iyalai da kuma 'yan uwan da abin ya shafa. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto majiyar gwamnatin ƙasar Pakistan na cewa gwamnatin ƙasar na ɗaukar dukkanin matakai na ganin 'yan ta'adda ba su yi amfani da ƙasar Pakistan don kai hare-hare a cikin ƙasar Iran ba. A makon da ya gabata ne dai wasu 'yan ta'adda suka buɗe wuta kan wata motar 'yan sanda, inda suka kashe uku daga cikinsu, sannan ɗaya daga cikinsu ya ji raunuka masu tsanani, amma daga baya ya yi shahada a asibiti. Babban mai gabatar da ƙara na lardin Sistan Baluchistan a birnin Zahedan, Mahdi Shams Abadi, ya ce an sami sammacin kotu don farauta wa'annan 'yan ta'adda wa'anda suka kashe wa'annan jami'an tsaro. Iran ta maida martani game da sake cin zarafin musulmi ta hanyar sake wulaƙanta Alkur'ani mai girma a ƙasar Sweden. Game da hakan ne dai ƙasar, bisa umarnin shugaban ƙasa Ibrahim Ra'isi, ta sanar da ƙin karɓan sabon jakadan ƙasar Sweden zuwa nan Tehran, tare da ƙin amincewa ya sake dawowa Tehran har sai gwamnatin Sweden ta ɗauki mataki game da wulaƙanta musulmi da aka yi. Iran ta kuma ce ba za ta sake tura jakada ba a ƙasar ta Sweden matukan ƙasar ba ta ɗauki mataki game da wannan lamari ba. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kuma fara tattaunawa da wasu ƙasashen musulmi domin ganin irin matakan da za su ɗauka game da wannan guguwar da ta kaɗa ta ƙin jinin musulmi da musulunci. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Amir Hussein Abdullahiyan ya kuma ce sun tattauna da sakataren ƙungiyar ƙasashen musulmi da kuma takwaransa na ƙasar Saudiya game da wannan lamarin. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iraki ta sanar da cewa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta OIC na shirin gudanar da wani taron gaggawa domin tattauna batun wulaƙanta Alkur'ani mai girma da ake yi a ƙasashen Turai. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a ranar Asabar ɗin nan, ta ce za a gudanar da taron ministocin Ƙungiyar OIC bayan aukuwar lamarin da ya shafi wulaƙanta littafin musulmi, wato Alkur'ani mai girma, a ƙasashen Sweden da kuma Denmark. Sai dai Iraki bata fayyace takamaiman lokaci da kuma wurin da za a gudanar da taron gaggawar ba. Kamfanin dillancin labaran IQNA ya tabbatar da cewa taron na mayar da martani ne ga bukatu biyu da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iraki ta miƙa wa ƙungiyar ta OIC kan abubuwa da suka shafi ƙasashen Sweden da kuma Denmark, wa'anda suka harzuka musulmin duniya kimani biliyan 2. Ƙasashen Jordan, Oman da kuma Saudiya sun yi gargaɗi game da yadda ake yawan ƙona Alkur'ani mai girma a ƙasar Denmark, sannan suka buƙaci birnin Copenhagen ya ɗauki mataki na hana ci gaba da aiwatar da irin wannan ɗanyen aiki. Ita ma ƙasar Oman ta yi tir da ƙona littafin Alkur'ani mai girma a babban birnin Denmark, tana mai bayyana hakan a matsayin yunkurin tunzura jama'a su tayar da rikici da kuma nuna ƙiyayya. A wata sanarwa ta daban, ƙasar Saudiya ta yi Allah wadai da ƙona Alkur'ani mai girma a ƙasar Denmark, sannan ta nemi hukumomin ƙasar da su ɗauki ƙwararan matakai don hana ci gaba da fusata musulmi. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniya kenan.